Masu kallo, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Kundin Kannywood. Sunana Aminu Sharifu. Baƙonmu a wannan mako ɗaya daga cikin fitattun fuskoki ne na ɓoye waɗanda suke ba da gudunmuwa matuƙa wajen canja akalar shirye-shiryen fina-finai da wasanni a ƙasar Hausa. Baƙonmu ba wani ba ne illa ɗaya daga cikin waɗanda suke ba da umarni a fitaccen shirin nan na Daɗin Kowa, wanda ya lashe gasa kuma yake ɗauke da lambar yabo daban-daban daga ku masu kallo da kuma hukumomi waɗanda suke da ruwa da tsaki a harkar shirin fina-finai. Za mu tattauna maudu'in irin salon ba da umarni na zamani waɗanda suka shigo da shi kuma ya zama abin kwaikwayo ga sauran masu shirya fina-finai da wasanni a faɗin masana'antar Kannywood. Ku biyo mu domin ganin yadda wannan tattaunawa za ta kasance. Masu kallo, barka da shigowa cikin wannan zaure. Kamar yadda aka gabatar, yau za mu tattauna a kan irin salo na ba da umarni na zamani waɗanda masu ba da umarni na shirin Daɗin Kowa suka ɗauka kuma suke gabatarwa a cikin wannan shiri. Tare da ni akwai ɗaya daga cikin fitattun daraktoci waɗanda suke gabatar da wannan shiri, wato Adamu Umar Mujahid. Adamu, barka da zuwa.
Barka da yamma.
Ya harkoki?
Alhamdulillah.
Ya Daɗin Kowa?
To, muna kai.
To, mutane sun ga shiri tiryan tiryan an fara har kuma ya zo ya shiga zukata, ya zama kuma ƙwaya ɗaya tilo wanda duk ba abin da ake magana a bakunan mutane face wannan shiri. Kuma za a iya cewa nasarar wannan shiri ta danganta da ku masu ba da umarni, wanda ku kuke aikatar da abin ya zama a kallace idan ya zo muku a rubuce. Shin akwai wani tsarin siddabarin yadda kuke ba da umarni da kuka ɗauka saɓanin yadda aka fara gani a wannan masana'anta, ko kuma a'a, gogewa ce da basira Allah ya muku kuke gabatar da ita, musamman kai?
To gaskiya a wani siddabaru, wani gogewa, wani wato sirkulle duk ba shine abin tattaunawa ba. Har kullum duk lokacin da zaka fara wani abu wanda zaka nuna wa ɗan kallo, abin da ake buƙata shine a samu labari.
To.
Me kake so ka nuna wa ɗan kallo? Me kake so wato ainihin ka jawo hankalin al'umma a kai? Tunda duk abin da ake nuna wani ai kamar faɗakarwa ne.
Ƙwarai da gaske.
Kuma ana so ne watakila a nusa shaida mutane wani irin abu ko kuma wani irin gagarumin abu wanda yake cikin al'ummarmu ake so kuma a kawo gyara a ciki. Saboda haka wani irin ɓangare ka ɗauka kake so a kawo wannan gyaran. So ya danganta tun farko da wani irin shimfiɗa ka yi wa labarin da kake so a kalla. Idan aka ɗauko labari aka gyara shi wanda kuma an san cewar abu ne wanda yake faruwa a zahiri a bayyane watakila a ƙofar gidanka ma, to dole ne wato idan aka saka shi aka ɗauko ainihin abin da yake faruwa aka nuna shi wa al'umma, to dole ya samu karɓuwa, dole kuma ya ja hankali, kuma dole a kawo gyara ciki.
To abin da ake magana, zaka ga akwai labarai waɗanda suke zuwa magashiyan asume, amma idan suka zo hannun mai ba da umarni zai farfaɗa, zai yafa musu ruwa su farfaɗo su shiga cikin hayyacinsu.
Haka ne.
Ku labaran da ake kawo muku kuna ƙarawa da taku basirar da gudunmuwa wajen fasalta shi, ko kuma tsagwaron yadda yake zo muku daga ɓangaren marubuta ne kuke aiwatar da shi?
Haka ne. Wato shi production gabaki ɗaya, ko in ce wato harka ta shirya fina-finai, abin da ake kira teamwork.
To, aiki ne na haɗaka na gaba ɗaya, gudunmuwar kowa da kowa.
wato na haɗaka na gaba ɗaya. Yawwa, kowa ana buƙatar gudunmawan shi. Kama daga kan masu rubutawa har zuwa kan su masu yin acting ɗin, wato masu Su taka rawa a cikin fim ɗin.
Masu fitowa su taka rawa.
Saboda haka kowa idan ya zo akwai irin nashi gagarumin gudunmawa da zai bayar. Tabbas akwai gudunmawa da muke bayarwa wajen ganin wato ɗan kallo ya kalla ya ji da shi ake, ko kuma ya san cewar wannan abin tabbas ana magana ne da shi. Saboda tun farko idan aka kawo maka labari a rubuce, bayan 'yan kallo, bayan su masu rubutu sun gama, to kai kanka a matsayinka na director za ka karanta labarin nan. Idan ka karanta labarin nan, to sai ka fahimci shin me ake so a wannan ɗan gundarin labarin a nuna wa mutane.
To wannan ko za a iya cewa shine bambancin ku da sauran masu ba da umarni, tsayawa ku karanta labari ku fahimci ina ya dosa, idan kuna da ƙorafi ko gyara ku gabatar. Ba ka ganin wannan shine bambanci ko ɗaya daga cikin turakan da ya sa ake samun nasara?
Madalla. To za a iya cewa ɗaya daga ciki, domin ka karanta labarin ma ka fahimci ina labarin ya dosa yana da muhimmanci. Abu ne mai muhimmanci, abu ne wanda ya kamata director ya sani, wato mai ba da umarni. Dole ka san labarin nan, dole ka san a me ake so a yi magana, dole ka san cewar wannan labarin Ga inda ya fara, ga tsakiyan shi, kuma ga ƙarshen shi.
To.
So idan labari baka samu farko da tsakiya da ƙarshe ba, to babu wani abun da zaka iya nuna ɗan kallo har ya fahimta.
Shin akwai yanayi da akan samu ku kallaci abin lokacin da kuke karantawa, ku gan shi a cikin ƙwaƙwalwarku, ko kuma a'a ba kwa shirya yanayin kamar yanayin da za ku ɗauki shata-shatan sai kun je wato gurin ɗaukan shirin fim ɗin kuke amfani da fasaha ku da ƙwaƙwalwarku cewa ga yanda za ku fassara abin, ya abin ike ne?
Eh, gaskiya ba haka ba ne.
To.
Mu dole akwai lokacin da zaka karanta labari, sannan kuma ya shiga ƙwaƙwalwarka, sannan idan ma akwai gyara tun kafin ma a je a ɗauka, to a gyara shi tun kafin ka tafi ɗauka. Saboda mu mukan yi wato ainihin ɗaukar mukan ɗauki labarin Daɗin Kowa, kamar misali, wani yana bin wani.
To.
Kafin wannan a ce har an zo an gama editing ɗin shi an haska shi wa 'yan kallo, to akwai wasu a baya wanda already suna ƙasa.
Tunda labaran suna tafiya da dogon zango ne.
Suna yauwa, saboda haka akwai su already a ƙasa. Saboda haka kana da isasshen lokacin da zaka samu ka karanta labarinka, ka fahimci ina aka dosa, ka fahimci komai da komai. Kuma dama location wajen ɗaukan hoton dama ai ka riga ka san su, ko kuma in ce a matsayin mu na directors mun riga mun san waɗannan wurare. Saboda haka idan aka je ko kuma kana cikin karantawa, ƙwaƙwalwarka za ta dinga baka a daidai wuri kaza a wannan gidan idan ka zo ga irin abin da za ka ɗauka, ga irin abin da za ka sa artist ɗinka su yi, wato su ainihin masu taka rawa a cikin wannan shirin. Ga irin yadda yanayin maganan da kake so su yi, ko su ɗaga murya, ko su sanyaya murya, ko su yi faɗa, ko kuma su kai duka. Duk waɗannan kana da lokacin da za ka karanta kuma ka yi jotting ɗinka idan ka je kawai ɗauka, ɗauka kawai za ka yi.
To wannan salon dabaru na aiki a lokacin da kuka ɗauki gabaran ba da umarnin wannan shiri na Daɗin Kowa kuka same su ko aka koyar da ku, ko kuma a'a can can fil azal kafin ku zo ku fara wannan aiki na Daɗin Kowa, tunda kuna ba da umarni daman kuna da wannan hikimomin naku?
Gaskiya ne. Eh, to gaskiya ni tun kafin na zo Arewa 24 ni dama mai ba da umarni ne. Saboda haka akwai dai waɗansu 'yan dabarbaru da aka koya mana bayan mun shigo nan Arewa 24, amma tun can dama ni ina ba da umarni na. Saboda haka ina da ɗan ƙwarewa na iya gwargwado. So bayan na zo nan kuma da aka ɗan ƙaƙƙara mana da waɗansu abubuwa, ɗan workshop ɗin da aka ɗan nuna mana, to kuma ya ƙaru. Saboda haka sai aka taru aka wato haifar da abu guda ɗaya.
Masha Allah.
Yauwa.
Masu kallo, kuna kallon tattaunawa da muke da fitaccen mai ba da umarni wato Adamu Umar Mujahid a cikin wannan fili na Ga Fili Ga Mai Doki. Mun ga irin nasarori da suka samu kuma saurar da ƙalubale da kuma irin abubuwan da suka jimurin cewa za su aiwatar nan gaba a cikin wannan ƙayataccen shirin naku na Daɗin Kowa. Za mu je hutu, idan mun dawo za mu ɗora a wannan tattaunawa da muke gabatarwa. Masu kallo, barkamu da dawowa a cikin wannan shiri inda muke tattaunawa da darakta mai ba da umarni a fitaccen fim ɗin Daɗin Kowa, wato ko kuma shiri da ake gabatarwa mai dogon zango a wannan tasha ta Arewa 24 mai lakabin Daɗin Kowa da kuma Daɗin Kowa Sabon Salo, wato Adamu Umar Mujahid. Adamu, akwai shirye-shirye da kuka gabatar yanzu, musamman ma tun da an samu an yi abin da za a iya cewa an yi canja rukuni ko kuma an yada zango, an canja gurbi daga Daɗin Kowa zuwa Daɗin Kowa Sabon Salo. Shin wane irin samfurin aiki ko kuma irin sababbin yanayin ɗaukan shiri kuka fara gabatarwa, saboda ana ganin cewa wannan i bambanta da wayancan?
Haka ne. A shi har kullum wato irin wannan shiri idan ya zo ga an ajiye wani zango, an ɗauki wani zango, to gaskiya gagarumin aiki ne.
Mm. Eh. Mm.
Ba don komai ba saboda mutane sun riga sun saba da waɗancan. So idan ka kawo wani abu sabo, to yadda za ka cusa wa mutane son abun a cikin zuciyarsu.
Eh. Mm.
To farko shine wato mataki na farko ma tukunna.
To.
Mutane su karɓi abun, su manta da wancan, san cewar after.
Musamman saboda an daɗe da wancan da yanayin 'yan wasan da yanayin da labaran.
Madalla, da yanayin labarin, yauwa.
Eh, eh.
Saboda haka mataki na farko shine wato ma mutane su san cewar ina aka dosa, wani irin labari aka ɗauko musu. Sannan na biyu su gane cewar su kansu wanda za su taka rawa a cikin wannan shirin, su ma kansu wani irin wato riga aka sanya musu.
Mm, mm, mm.
Su san wani irin kowanne wani irin rawa zai taka.
Mm, mm.
Sannan kuma na ukunsa shine ainihin mu kuma masu ba da umarni su ga salon aikin ya canza. To yanayin salon aiki dole ne mu yana tafiya kamar yadda na gaya maka a baya da labari.
Mm.
Yanayin labarinka, yanayin yadda kuma salon aiki zai ringa tafiya.
Mm.
Ga kasancewar yanzu kaga an samu na farko an samu canjin wurare. Saɓanin shi Daɗin Kowa an shiga sabon salo.
Eh.
Saboda haka akwai canjin wuraren ɗaukan hoton, akwai canjin yanayi, akwai canjin yanayin maganganu yadda mutane suke Furta su. Saboda haka akwai irin yanayi wanda muke bayarwa na ganin cewar dukkan abin da mutum zai faɗa an ba da wato me za a ciki emphasis, muhimmanci akan dukkan abin da zai faɗa.
An ba da muhimmanci.
Yauwa, to daga nan ne mutane za su dinga fagara, za su gane ina aka dosa kuma ya labarin yake tafiya.
Masha Allah.
Yauwa.
To wannan nasarori da ka samu ko kuma kuka samu ga baki ɗaya, tunda abu ne na haɗaka kake magana, ya janyo ambaliyar ire-iren waɗannan shirye-shirye a masana'antar shirya fina-finai da sauran kuma gidajen talabijin da ake gabatarwa.
Haka.
Shin ya kake ganin irin waɗannan ilimi da ka samu na ganin cewa kai ma ka ba da gudunmuwa wajen inganta sauran wasanni da ake a waje, musamman tunda akwai abokanka waɗanda kuke ba da umarnin nan da kuma ƙungiyar ku ta masu ba da umarni, na ganin cewa ilimi da gogayya da ka samu wasu suma sun ɗan ɗoɗana sun mora daga cikin arzikin da hikimar Allah ya maka?
Eh, haka ne. Ka san kamar yadda na gaya maka a baya, shi wato shirin ɗaukan fim wato teamwork ne, haɗaka ne. So har kullum kuma kai ba za ka yi baƙin ciki ba idan har ka sani kuma mutum ya zo ya tambaye ka ya zan yi abu kaza. Ina ganin ba kuskure ne ka yi baƙin cikin nuna wa mutum wani abin da ka sani ko ka ɓoye mishi.
Eh, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
So mu har kullum abin da ba ma ganewa shine har yanzu mutane wasu ba su yarda cewar wani yana gaba da ni ba, wani yana sama da ni ba, wani ya fi ni sanin wannan aikin ba.
Eh.
Saboda haka babu wani wanda zai zo ya ce maka da Allah a wane wuri kaza ɗin nan da na kai kaza ya aka yi ka yi shi, ko kuma a'a ina da labari mai salo kaza, shin ya za a yi ya zamanto wato na nuna shi ga al'umma kuma ya samu karɓuwa.
To ba ko kuna buƙatar su ba ku ɗan wani abu ne tukunna, abin da ake kira kamar kuɗaɗen tuntuɓa ko ɗan lada ko ɗan wani abu.
Ko
Kana ganin hakan ne yake sa?
to a'a, ko kaɗan babu wannan.
Kyauta ne?
Kyauta ne. To ni ina ganin har duk ko ka san abu ko misali ko malamin makaranta da ake biyan shi ko malami yake gwamnati take biyan shi, a ina ganin ba a biya shi abin da hakkinsa ya kamata a biya shi ba. Babu wani mai ilimi wanda ya sanar da iliminsa wanda aka biya shi hakkinsa. Saboda haka balantana kuma ka ce wai idan mutum ya zo ɗan uwanka ka ce mishi sai ya baka kaza, ina ganin ba daidai ba ne.
Ya kake ji ko kuma ya ka ji lokacin da wannan shiri na Daɗin Kowa ya lashe gasar da aka gabatar ta MABC da aka gabatar?
Tabbas na yi farin ciki ba don komai ba saboda wato ya nuna min cewar tabbas wannan abin da ake so a nuna wa duniya ba ma al'ummar Hausawa ba ya karɓu. Saboda ya kai ma wanda baya ma jin Hausa zai iya zama ya kalli shirin Daɗin Kowa tun daga farko har ƙarshe. Saboda haka wannan ya tabbatar mun da cewa wannan saƙo da ake so a nuna wa al'umma ya samu karɓuwa.
Sauran ayyukan da ka gabatar kamar na waɗanne ne, na fina-finai ne ko kuma na wasu shirye-shirye na musamman ko kuma kamar waɗanne da waɗanne ne ka gabatar?
Eh, na fi gabatar da shiri kamar Waiwaye, kamar shi wannan shiri na Kundin Kannywood shi ma na taɓa yin shi, sannan su Alawar Yara duk ni ne nake gabatar ko kuma in ce ni ne nake shirin wannan waɗannan shirye-shirye.
Masha Allah.
Kuma aka tun kafin ma na shigo wannan gidan a Kannywood na ɗan yi fina-finai waɗanda sun samu karɓuwa ga al'umma.
Masha Allah. Akwai wata kyauta ko lambar girmamawa da aka samu ganin cewa an shafe shekaru da yawa ana gudanar da waɗannan al'amura a cikin?
Eh, a wato shirina na farko na ƙarshe ƙarshen nan ko kuma in ce fim ɗina na ƙarshen nan da na yi wato Rai Dangin Goro ya lashe kyaututtuka wajen guda takwas.
Eh.
Saboda haka wannan ya sa ni gaskiya na ji farin ciki sosai kuma ya ƙarfafa mun gwiwa.
Masha Allahu. Akwai waɗanda kuke aiki da su ne musamman waɗanda suke koyan ayyuka a ƙarƙashin ku, musamman ko na ba da umarni ko wani taimako na kula da harkar fim ko makamancin shirye-shirye, musamman waɗanda za a iya cewa kuna koya musu al'amuran a ƙarƙashin ka, ko kuma a'a ba ku da wasu mataimaka da suke gabatarwa?
A tabbas muna da su.
To.
Muna da su daga cikin nan gida na Arewa 24 har ma daga waje. Suna zuwa kuma muna aikin tare da su kuma muna nuna musu. Duk kuma wanda ya zo wani abu ya ɗan shige mishi duhu ya tambaye mu, tabbas muna nuna masa.
Shin kana da buri nan gaba ya zamana cewa za ka shirya wani bigire na wani wasa daban a alal misali bayan na Daɗin Kowa, tunda yanzu ana ƙoƙarin a fara shirye-shirye na da harshen Turanci wanda za ka gabatar ka ba da umarni, da kuma shiri na musamman waɗanda duk za a zama cewa sun faɗakar da al'umma, ko kuma yanzu za ka tattara hankalinka ne a kan shi wannan aiki na Daɗin Kowa da kake gabatarwa a halin yanzu?
A'a, ko kaɗan, wato wasa farin girki. So ni duk abin da ya taho min in dai ta ɓangaren shiri ne, in Allah ya yarda ni a shirye nake na gabatar da shi.
To. Akwai shiri na tafiya a ƙaro ilimi, musamman takardu na kamar shi ɓangaren ba da umarni, ko kuma izuwa yanzu ilimin da ka abu nan za a iya ce duk da ba a cewa ilimi ya gamsu, za a iya cewa an ɗan ja tukuna da shi.
Yauwa. Ko kaɗan ina da shirin in koma tabbas makaranta in ƙaro ilimi sosai ma kuwa.
Masha Allahu. Yanzu a cikin shirye-shiryen da kuka gabatar na Daɗin Kowa, wani episode ne za a iya cewa ya burge ka kuma Aikinsa ya maka daɗi kuma ka ji bayanan da suka fito daga gurin 'yan kallo suka baka armashi, wanne ne kuma za a iya cewa ya ɗan kuka ɗan yi tataɓurza da shi wajen gabatarwa?
Eh, gaskiya ai wato episode na ƙarshe wanda ya fi daɗi ya fi karɓuwa, ba don kuma saboda ai dukkan matsalolin da aka taho da su tun daga ɗaukan farko har na ƙarshen a nan aka warware su.
To.
Saboda haka ya ba wa mutane daɗi, wasu ya faranta musu, wasu ya baƙanta musu. To amma ni ya faranta mun.
Eh.
Ba don kuma saboda abu ya zo ƙarshe, alhamdulillah, ka fara abu ka gan shi har zuwa ƙarshe, to ai ba ƙaramar nasara ba ce.
To. Eh. Masha Allah. Me ya faranta maka a yanayin yadda aka gabatar ko kuma irin ra'ayoyi da kuma bayanan jama'a ne suka daɗaɗa maka a matsayinka na wanda ka ba da umarnin al'amarin?
Eh, eh, yauwa, to ni gaskiya wato yanayin yadda aka warware wa kowa, kowane gida, kamar gidan Malam Kabiru aka warware, gidan soja aka warware, kowane gida da aka ɗauka aka warware da kowane irin matsala.
Mm.
Sannan kuma haka su ma kansu daga wajen 'yan kallo yadda suka ba da wato ainihin gudumawarsu, kowa abin yana cewa ya burge shi kuma ya ɗauki darussa da dama a ciki. Saboda haka to wannan sai kusan a wato abun nan ɗin ya zo kusan iri ɗaya.
To.
Saboda haka shi ne dalilin da ya sa ya fi burge ni.
Shi ma yanzu wannan an yi shi ya kai kaman kusan kashi 100 da wani abu ko da 20 ko da 30. Shi ma wannan sabon salon zai kai tsawon wannan lokutan ne ko kuma tsawon wannan adadin ne ko kuma a'a shi ba zai kai ba ko kuma zai haura ɗin?
A zai kai gaskiya.
Zai kai.
Zai kai, eh, tsawon kamar yadda aka yi Daɗin Kowa, to shi ma Sabon Salo zai kai irin wannan in sha Allahu.
Masha Allah. Akwai kaman za a iya cewa wasu ƙalubale musamman na yanayin gudanar da aiki.
Haka ne.
Akwai sabida za a iya ringa ganin wasu yanayin ɗaukan hoto a ɗaukowa daga sama da wasu na'urori daban-daban. Me yasa ba ku amfani da irin waɗannan na'urori wajen ganin cewa kun faɗaɗa kun ba da bayanan yanda al'amarin kaman al'ummar take ko kuma wani bayani da kuke so ku fito da shi yanda mai kallo zai ga abin da girma?
Haka ne. Eh, to gaskiya abin da ya sa ba mu amfani da wannan irin na'urarraki, wato ka san abin da ya sa su abubuwa ne masu girma.
Eh.
Suna da girma.
Mm.
Saboda haka kuma yanayin wurin namu da muke ɗaukan hoto abu ne a tattakure, gidajen jama'a ne. Akwai na'urar da idan kana son ka yi amfani da shi wani wurin sai ka buge shi, kamar wata katangar maybe sai ka ce sai ka rushe shi.
Eh.
To ka ga ko gidajen jama'a ne wanda muke haya a cikinsu. So wani ba zai yarda ka yi masa haka ba. Saboda haka dole ka yi ɗan manage da abin da kake da shi.
Masha Allah. To alhamdulillah. To Adamu mun gode alhamdulillah.
Mun gode, na gode.
Masu kallo, yanda ta kasance a wannan tattaunawar tamu kenan, za mu je zuwa zaure na gama domin ganin abubuwan da ake ɗauke da su.
Masu kallo, barkamu da shigowa cikin wannan shiri namu na fitattu gwamnar kundin Kannywood, shiri mai farin jini wanda kuke son sa ya dinga zo muku ga akwatunan talabijin ɗinku, musamman ma a cikin wannan shiri na kundin Kannywood. Idan ba ku manta ba, sunana Bakar Habib Ibrahim, nake muku marhaba da shigowa cikin wannan shirin namu. A cikin wannan sati shirin namu bai zauna ba domin ya shiga ne zuwa masana'antar ta Kannywood kamar yadda saba, ya zakulo mana shahararrun fina-finai har guda 10. A nan ne shirin ya zakulo muku fitattun fina-finai waɗanda suka yi shura a cikin wannan masana'anta ta Kannywood, wanda suka kasance, ko kuma in ce wanda suka kasance suna da ruwa da tsaki, wanda ku ne kuka yi zaɓin su suka shigo muku cikin jerin wannan shiri namu na fitattun kundin Kannywood a cikin wannan sati. Shirin da ya samu ɗimbin ƙuri'ar ku 'yan kallo ya zo mana ana 10, ya zo ne daga wani hamshakin kamfani, ƙwararren kamfani wanda aka yi kirari da Garga Production. Kamfanin Garga Production kamfani ne da ke nan garin Kano. A cikin wannan sati wannan gawurtaccen kamfanin ya zo mana da wasu jerin gwanon fitattun jarumai irin su Jamila na Gudu, Ibrahim Mai Shinku da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai su fito sun zagaya ne a cikin wannan hamshakin shirin wanda ya lakabi da Marayu. Shirin Marayu shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finai wato Ibrahim Garga. Ƙwararren mai ba da umarni Ismail Khalil Jaini shine samu damar ba da umarnin wannan shirin na Marayu. Shirin Marayu shiri ne da yake ɗauke da wani tambihi a inda za mu ga cewa lallai ya kamata mu ke tashi ka'in da na'in muke taimakawa marayu. Sannan kuma ya kamata mu sani a addini an koyar da mu cewa duk wanda ya ci dukiyar marayu ya san ragowar ƙarshe wuta ce za ta ci shi. Sannan kuma danna haƙƙin marayu babu kyau. Idan marayu sun kai iya wani adadi na shekaru, ya kamata a mayar masu da dukiyarsu ba tare da an ci su ba. Sannan kuma wannan shirin har ila yau dai kamar yadda na faɗa ya fito ne daga wannan gawurtaccen kamfanin na Garga Production, kuma shiri ne da ya dace nasara ya zo mana a na 10 tare da ƙuri'ar ku 'yan kallo.
Mu musulmai ne. Ya kamata mu yarda da kaddara mai kyau ko mara kyau.
Kaddara?
Ke ta shafa, amma ni ban san ta ba akan ɗana ba.
Zan mare ki ne za ki faɗa haka?
Marayu, marayu.
Ki tashi ki fita, ki bar min cikin gidan nan, tunda ba gidan ubanki ba ne nan gidan.
Idan na fita, ina kike so na je da marayun nan da suke hannuna? Ina kike so na kai su, eh?
Ai na gaya muku, faɗa da aljani ba daɗi.
Kuna tunanin hakan da kuka yi kun zalunce mu, kun mai da mu marayu?
Ya na ganku a nan? Ina mamanku?
Muna gurin sai da abinci, kuma mun je wata mata ta koro.
Dama haka kuke, kuka zo har gida kuka sa shi a gaban ku fita da shi. Ashe ɗaukar shi kuka yi don ku je ku kashe shi.
Marayu, marayu,
Mutane ba sa tunanin alkiyama, ba sa tunanin inda ya je su ma za su je.
Rufe mana baki munafuka, bayan duk abin da ke mun sani.
Wannan abin da ya faru da hannunta a ciki.
Musifa aka so a saka ni babba, to amma cikin ikon Allah, Allah bai ba su sa'a.
Daga fitaccen shiri kawurtaccen shiri wanda ya zo da kamfanin Garga Production, shirin da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finai wato Rabi'u Garga. Ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba, domin ba mu da lokaci a cikin wannan shiri na fitattun kundin Kannywood, sai mun gangara shirin da kuka yi zaɓin sai ya zo mana a na tara. Shirin da kuka yi dace ya zo mana a na tara shiri ne da ya zo daga wani hamshakin kamfani wanda aka lakabi da Sai Na Dawo Production. Kamfanin Sai Na Dawo Production kamfani ne shi ma da yake can garin Kaduna. A cikin wannan sati wannan kamfanin ya yi dirar mikiya ne da wasu hamshakun jarumai irin su Jamila Na Gudu, Ali Nuhu, Sha'ibu Lawan Kumurci da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun zagaya ne a cikin wani hamshakin shirin sa wanda ya lakabi da Matar Makwabci. Shirin Matar Makwabci shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finai wato Ibrahim Sai Na Dawo. Ƙwararren mai ba da umarni Kamal S Alƙali shine samu damar ba da umarnin wannan shirin na Matar Makwabci. Kamar yadda na saba faɗa, shirin Matar Makwabci shiri ne da yake ɗauke da wani darasi a inda za mu ga cewa lallai yana da kyau mutum ya tashi ka'in da na'in ya taimaka wa makwabtansa a cikin yanayin da ya dace kuma a yanayin da addini ya koyar. Idan har ka saba wa koyarwar addininka, ka tafi irin taimakon da bai dace a cikin addini ba, to lallai za ka faɗa cikin yanayin da na sani. Lallai 'yan kallo sun san abin da nake bayani, musamman ma idan sun yi duba zuwa ga wannan shirin da ya dace nasara zo mana a na tara, wanda ya kasance zaɓin su ne.
Yanzu Aisha, Aisha.
Kinga abin da ya faru ya riga ya faru.
Ta yaya hankali na zai kwanta bayan ban san makomar yata ba?
I'm sorry Hajiya, ki haƙuri da abin da zan gaya miki yanzu. Ɗanki Amir an tsinci gawarsa a cikin kangunan da ke bayan gidanku.
Amir?
Amir.
Yanzu sai da aka kashe yaron nan.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa ya kashe Amir?
Wa'annan wahalhalu da muke ta bincike muke wahalar da kanmu, kai kaɗai ne zaka iya fitar mana da wannan matsalar.
Gaskiya na tsani yaran nan domin tsanar ta sa na tsani uwarsa. Ma duk sanda na ina dukanta, kuma dukan da zan mata yau na gobe ya fi haka.
Wannan cikin da nake ɗauke da shi naka ne.
Ki kiyaye maimaita wannan alaƙa da kike da wannan cikin naki.
Duk abin da zaka faɗa sai dai ka faɗa Habibu, tunda ni ba inji ba ne.
Lafiya ki lau kuwa? Biki san halina ba ne?
Matar Makwabci.
Daga shirin Matar Makwabci, shirin da ya samu ɗimbin ƙuri'an 'yan kallo kuka yi zaɓin sai zo mana a na tara, har ila yau dai kar ku manta muna ɗauke da hamshakin shiri, fitaccen shiri wanda ya dace nasara ya zo mana a na takwas. Shirin da ya dace nasara ya zo mana a na takwas, da na san 'yan kallo suna yawan cewa baki na ya fiye sauri wajen furta wannan shirye-shiryen. To bari in tafi a hankali, duk da dai na san yanayi ne na lokaci wanda na saba faɗa ba ni da lokacin ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri. Shirin da ya dace nasara zo mana a na takwas shi ma shiri ne da ya zo daga wani hamshakin kamfani wanda aka lakabi da Global Time Movies. Kamfanin Global Time Movies kamfani ne shi ma da yake nan garin Kano. A cikin wannan sati wannan kamfanin ya zo ne ya taho da wani labarin sa wanda yake ɗauke ko kuma yake ɗauke da wani darasi a inda za mu ga cewa lallai idan jarabta ta same ka ya kamata ka tashi kayan da na'in ka koma ga ubangijinka ka roki sauƙi a gare shi. Sannan kuma shirin har ila yau dai idan muka duba zai nuna mana cewa wani matashi ne ya gamu da jarabta irin na matar aurensa, sannan kuma tana neman saki a wajensa. Idan bai sake ta ba ta sharanta mai wasu irin sharaɗuɗɗuka wanda sai ta aikata mai su.
Wannan shirin ya samu watar tun jarumai irin su Rahama Sadau, Ali Nuhu da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun zagaya ne a cikin wannan shirin wanda aka yi lakabi da Jarabta. Shirin da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashiryin shirin fina-finai wato Abdul Aziz Dan Small. Idan ba ku manta ba, Abdul Aziz Dan Small ƙwararren mashirin shirin fina-finai ne a cikin wannan masana'anta ta Kannywood, wanda ya shuhura wajen shirya shirin fina-finai a cikin wannan masana'anta ta Kannywood. Sannan kuma har ila yau da shirin Jarabta ya samu kyakkyawar tallafi ne daga wajen fitaccen mai ba da umarnin nan wato Algum Zaksak. Shirin Jarabta shiri ne da yau da ce nasara ya zo mana a na 8 a cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako.
Allah sarki, tabbas ni musulma ce kuma ni mumina ce, amma ka san me ba zan ɗauka ba? Ba zan ɗauki zama a gidan nan a matsayin matanka ba da sunan wani ƙaddara.
So nake kawai ka saki Samira, domin 'yata ba irin kalar za su zauna da talaka ba ce. Ka saki Samira.
Babu abin da zai sa ka sake ta. Idan kuma ka ce za ka yi gaban kanka, to ka tabbaci hakika cewa tsinuwa ce za ta raba tsakanina da kai.
Na aure ka ne don kuɗinka. Kuɗi ya ƙare, soyayya ya ƙare, aure ya ƙare.
Wannan kuma wace irin masifa ce?
Haka na faɗa, ko baka ji ba ne?
Kai Mubarak gurin alkali ya baki takardarki.
Shari'a saɓanin tunani.
To, sannu miji daɗi.
Lafiya Samira, me za ki yi min?
Gwadawa dai nake yi yanda za a yi in kashe ka idan na zo kashe ka.
Dan na ƙi na sake ki za ki iya kashe ni?
Ai dama Hausawa sun ce masu taurin kai ba sa daɗewa a duniya. Tun da ka ce ba za ka sake ni ba, ka shiga uku wallahi.
Daga shirin Jarabta, shirin da ya dace nasara zo mana a na 8, har ila yau dai muna ɗauke da wani hamshakin shiri, fitaccen shiri shi ma dai wanda ya dace nasara zo mana a na 7. Shirin da ya dace nasara zo mana a na 7 shiri ne da yake ɗauke da wani darasi yayin da za mu ga cewa safaran nan da ake na 'ya'ya maza da mata, manya da yara, abu ne da ya kamata mu daƙile shi. Kullum kira ne ga shugabanni da suke yi wa matasa, ko kuma ce kira ne wanda shugabanni suke wa magoya bayan su akan cewa ya kamata su maida hankulansu waje ɗaya, su tsaida wannan irin halayyar na safarar 'ya'ya maza da mata, su dinga kai su wajaje na bauta wanda ba su san irin halayyar da yaransu za su kasance ba. Wannan kamfanin wanda aka lakabi da IAI Entertainment ya zo ne da waɗannan fitattun jarumai waɗanda suka fito suka ba da wannan darasin a cikinsa. Jaruman ya haɗar da Ali Nuhu, Jamila Na Gudu, Aina'u Ade, Isa A Isa, Aminu Sharif Momo da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun kasance tsofaffin zuma a cikin wannan masana'anta ta Kannywood waɗanda suka gajiya suka gayo, da yardar Allah za su ga gobe. Waɗanda sun fito sun baje basirarsu wajen goya wanda ya samu damar shirya wannan shirin fina-finan baya wajen jan ragabar wannan kyakkyawan shirin wanda ya lakabi da Safara. Wannan mashirin shirin fina-finan ba kowanne ba ne illa Isa A Isa. Sannan kuma har ila yau shirin bai tsaya nan ba, domin ya samu tallafin ƙwararren mai ba da umarni har ila yau dai wanda aka lakabi da Alugum Zakzak. Shirin Safara shiri ne da ya dace nasara ya zo mana a na 7 tare da haɗin gwiwar 'yan kallo wajen zaɓen shirin.
Uwani, kama hanya fita.
Ba fa zan bari ki fita ba sai kin gaya min dalilin zuwanki.
Amma sai fa in kun yarda ya mata magana.
Ai masifa ta ƙare akan mutumin da ya ƙare a gidan haya.
A matsayinki na musulma, ai ya kamata ki san cewa lallai fa mutuwa ko ba daɗe ko ba jima sai an yi ta.
Safara.
Zuwa ne a raba a bani nawa dukiya tun kafin na bi waɗanda suka mutu suka bar mana kuɗin, in da ba da wani abu a ƙasa ba.
Safara.
Ina yaran? Ga su nan.
A'a, wancan babban da zan iya tafiya da shi, amma ban da wani.
Shikenan, hakan ma ba laifi.
Sannan kar ki faɗa wa mai gidanki ma fa. Gobe da yamma ki shirya mishi kayan shi zan zo in ɗauke shi.
Haɗa ina ki ina ki mu tafi Ikon nan.
Ko kafar ki kafata.
Mu haɗu a can tasha inda ake hawa bus bus na zuwa Eko.
Iko, Iko. To me za su je yi a Iko? Bara mana.
Safara.
Duba ga irin korafin da 'yan kallo suke bani musamman ma akan cewa ta yaya ne za su kasance tare da ni ta zaɓen fina-finan da suka kasance a cikin wannan jerin fitattun namu na fitattu gomar kundin Kannywood, ina sanar da ku cewa a koda yaushe za ku iya kasancewa tare da ni idan kuka bibiyi shafukanmu na sada zumunta Instagram da Facebook na wannan tasha tamu mai albarka na Arewa 24.
Za ku ga jerin fina-finan mun jero muku su har guda 10. A nan ne za ku yi zaɓin wanda kuke so ya zo muku a na ɗaya. Idan ba ku da damar kallon waɗannan tallukan, za ku iya bibiyar shafi na YouTube, wato ƙaramin su babban su kenan. Idan kuka yi sacin a YouTube za ku gani, sannan ku kalli tallukan, ku dawo shafukanmu na sada zumunta na wannan tasha ta mai albarka na Arewa 24, a inda za ku zaɓin ko kuma ku turo saƙonninku ta wannan lambobin da suke wucewa. Ba tare da ɓata lokaci ba, muna ɗauke da shirin da kuka yi zaɓin sai zo mana a na shida, wanda ya zo daga wani hamshakin kamfani, fitaccen kamfani wanda aka lakabi da Mai Shadda Investment. Kamfanin Mai Shadda Investment kamfani ne da ya daɗe yana kawo mana ƙayatattun shirye masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa. A cikin wannan sati wannan kamfanin ya turo ƙirjinsa, ya tunkuro kansa da ƙarfi, ya zo mana da wani kyakkyawan shirin sa wanda ya lakabi da Hangen Dala, wanda Hausawa sukan cewa ba shiga birni ba. Shirin da yake ɗauke da wasu hamshakun jarumai fitattu irin su Aminu Sharif Momo, Baballe Hayatu, Sadiq Sani Sadiq da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun zagaya ne a cikin wannan hamshakin shirin na Hangen Dala, shirin da yake ɗauke da wani darasi yayin da za mu ga cewa lallai duk inda mutum ya kai ga neman halal ɗinsa ya kamata yake taka tsantsan, domin idan bai bi hanyar da ya dace ba zai faɗa halin da na sani. Shirin yana ɗauke da wasu darasi bayan irin waɗannan kala-kala, wanda idan 'yan kallo suka kalli wannan shirin za su nishaɗantu kuma za su gane su ɗau darasin da ya dace. Wannan shirin ya samu kyakkyawan shiri ne daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finai, wato Abubakar Bashir Mai Shadda. Ƙwararren mai ba da umarni har ila yau dai Kamal Alƙali shi ne ba da umarnin wannan shirin na Hangen Dala. Shirin Hangen Dala shiri ne da ya dace nasara ya zo mana a na shida cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako.
Maimakon ya bar mu mu amfana.
Kiri-kiri ina ji ina gani arziki ya tunkaro ni, amma mutanen nan sun sa katangar ƙarfe sun garkame ni tsakanin nan.
Allah yana tare da mai gaskiya.
Al'amarin kuɗin nan fitina ce wacce za ta kawo mana rarrabuwar kai.
Mutum yanke jiki ya faɗi mutu a kawo dukiyar za danka a hannunmu.
Aka sani ko ma ba ta hanyar halak ba ne ba.
To ba sai ka ba bori kai ya hau ba.
Shi wannan annobar ni tana cikin gidana.
Annoba? Wace ce annoba?
Ana kuɓutar da ke daga cikin halaka, ke kuma kina cusa kanki.
Saboda ya hana ku cin wuta balbal.
Mu tare ta cika mana ciki. Tab! Amma ka san dai cewa ai babu wanda zai sani shi yasa ka ko.
Aradi in na samu wallahi ci zan yi.
Hangen Dala.
Bahago.
Arama.
Yaya sunan mahaifin sahabi?
Sunansa Yakubu.
Yaya. Mahaifiyarsa fa?
Sunanta Asiya.
Menene sana'ar mahaifin sahabi?
Baduku ne.
Mahaifiyarsa tana ina yanzu?
Tana kabari, Allah ji kansu. Asiya tana cikin tana kabari.
Ina mahaifiyarka?
Allah mata rasuwa.
Yaya sunan ƙauyen? Ko dai a kira wani?
To munafiki ne kai.
Kamar ta ne wannan ko ka ci ko a ci ka.
Wallahi ranka da iya kuɗin mu kenan. Ƙarya kake baka sani.
Da shirin Hangen Dala za mu tafi hutun takaitaccen lokaci ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri kamar yadda na saba faɗa ba. Duba daga lokaci zan sanar da ku cewa dama wannan shirin kamar yadda 'yan kallo suka sani shiri ne da yake nishaɗantarwa, yake faɗakarwa, sannan kuma ya ilmantar. A cikin wannan sati muna ɗauke ne da wani darasi a inda matasa kai maza da mata kowa ma ya kamata ya san da cewa idan muka duba hannunmu 'yan yatsunmu ba daidai ba ne, dole wani ya fi wani. To haka rayuwa take, wani ya fi ka kai ma ka fi wani. Dama Hausawa sukan yi furici akan cewa sara da sassaƙa baya hana gamji tofuwa, wanda ya gaba ya yi gaba, wanda ya fi ka ya fi ka a rayuwa. Ya kamata mu tsaye da hankulan mu waje ɗaya, mu daina gaba, mu daina ƙyashi, kuma mu daina son ganin wani ya ci baya a rayuwa, domin wannan shine yake dakusar da mu. Sannan kuma mu ma mu nemi na kanmu, fatan mu mu ma mu kai ga wani matsayin. Bari mu tafi hutun takaitaccen lokaci ba tare da ɓata lokaci ba, za mu juyo mu nuna muku shirinmu na mu shakata, sannan kuma mu nuna muku shirin da ya dace nasara ya zo mana ana biyar har izuwa na ɗaya, wanda kuka kasance ku ne zaɓin sakar ku manta. Barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kamar yadda muka saba za mu gangara ne shirinmu na mashakata mu gano wani waƙa ce ta yi mana fice a cikin wannan sati, sannan kuma mu dawo mu ɗaura a shirin da kuka yi zaɓin sai zo mana a na biyar.
La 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 burina, burina,
Burina mai aure da kai har abada mai zama da kai.
Zo ki kama hannu na kirki masoyiyata, ma'ana riƙon amana so
Waƙar Burin Raina kenan wanda ya zo daga ko kuma ya samu kyakkyawar rera daga wajen fitaccen mawaƙi wato Umar M Sharif, kuma fitaccen jarumi Abdul M Sharif ya samu damar fitowa a cikinsa. Dama 'yan kallo za su yi mamaki, ai 'yan gida ne ɗaya. Akwai Umar M Sharif wanda ya kasance mawaƙi ne, Abdul M Sharif jarumi ne, ko kuma ce shi ma Umar M Sharif ɗin ya kasance jarumi domin ya fito ya ja ragamar wani kyakkyawan shiri wanda yake tashi a cikin wannan industry namu, ko kuma ce cikin wannan masana'anta tamu ta Kannywood wanda aka lakabi da Mansur idan 'yan kallo ba su manta ba. Sannan kuma har ila yau dai wayannan 'yan gida ɗayan ba su su biyu ba ne kawai, akwai wansu wanda ya kasance mai ba da umarni wato Mustapha M Sharif. Idan kuka kalli shirye-shiryensa da suke kawowa daga kamfanin M Sharif Studios za ku gani waɗannan sunayen guda uku da suna fito muku abin sha'awa. Ba tare da ɓata lokaci ba, shirin da kuka yi zaɓin sai zo muku a na biyar shiri ne shi ma da ya zo daga wani hamshakin kamfani, fitaccen kamfani wanda aka lakabi da Jammaji Production. Kamfanin Jammaji Production kamfani ne da yake nan garin Kano. A cikin wannan sati wannan kamfanin ya fito da jerin gwanon wasu fitattun jarumai wanda suka fito suka baje basirarsu ta wajen furta harshen Turanci irin su Nuhu Abdullahi, Rahama Sadau, Maryam Booth, Aminu Sharif Momo, Ali Nuhu da dai sauransu. Wannan fitattun jarumai sun fito sun zagaya ne a cikin wani hamshakin kamfani wanda aka lakabi da Jammaja Production wanda yake ɗauke da shirinsa wanda ya lakabi da Light and Darkness. Da yake ni Bahaushe ne dole in ce duhu da haske. Shirin Light and Darkness shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finai wato Abubakar Bashir Mai Shadda. Ƙwararren mai ba da umarni har ila yau dai Hassan Giggs shine ya samu damar ba da umarnin wannan shirin na Light and Darkness. Shirin Light and Darkness shiri ne da yake ɗauke da tambihi yayin da za mu ga cewa lallai ilimi abu ne mai kyau, ya kamata mu nemi ilimi. Sannan kuma ƴaƴayen da suke aikata wasu ɗabi'u daban ya kamata iyayen suke saka ido suna shawartar su akan su ba hanya madaidaiciya, ba wai su dinga yawo wasu rere a unguwa a dinga barin su ba tarbiyya ba.
I'm not educated, but I'm richer than many educated people. So in my opinion, it is better for a woman to be a housewife than be a student.
What? Remember that I'm your daughter. And I have the right to...
How dare you? You must quickly leave my house.
No!
You will never get a penny from me.
Excuse me.
Go and inform the king or the governor or any other person that you think is capable of forcing me. I have already made up my mind and the die is cast.
Alhaji, the king, the governor, and my parents deserve to be respected.
Why are you trying to deny my right to education? I don't understand.
I told you several times, but you turned a blind eye to my advice.
Light and Darkness.
This is one of the reasons why I hate schooling. Please arrest me.
Daga shirin Light and Darkness, shirin da ya dace nasara zo mana a na biyar, har ila yau dai muna ɗauke da wani hamshakin kamfani ko kuma ce fitaccen shiri wanda ya dace nasara ya zo mana a na huɗu a cikin jerin fitattun shirye-shiryen mu na wannan mako. Shirin da ya kukan zaki, ya yo gurnani, ya danno kai, ya yo kutse a cikin wannan sati namu na fitattu gwamnan kundin Kannywood ya zo mana a na huɗu. Shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finai wato Alhaji Sheshe. Alhaji Sheshe idan yan kallo ba su manta ba ai kwararren mashirin shirin fina-finai a cikin wannan masana'anta ta Kano. A cikin wannan sati wannan mashirin shirin fina-finai ya fito da wasu jerin gwanon fitattun jarumai waɗanda suka yi shuhura a cikin wannan masana'anta ta Kannywood irin su Isa Feroz Khan, Isa A. Isa, Aminu Sharif Momo, Aminu S. Bono, Na Buraska da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun zagaya ne a cikin wani hamshakin shiri wanda aka lakabi da Ɗanbala. Shirin Ɗanbala shiri ne da ya zo da kamfanin Sheshe Movies. Sannan kuma shirin yana ɗauke ne da wani darasi yayin da za mu ga cewa lallai ya kamata kowanne mai neman na kansa ya dinga tsayawa akan tafarki na gaskiya. Bai kamata kawai dan kana neman abin da zaka ci a cikin ka ba, kuma ka dinga kauce-kauce, ka dinga aikata wasu abubuwa irin na wanda dai ba su dace ban manufata kenan. Idan 'yan kallo ba su manta ba, na sha faɗa musu cewa wannan shirin yana ɗauke da darasi ne a inda za mu ga cewa lallai neman na kai ya kamata ake taka tsantsan. Har ila yau dai shirin ba zai tsaya a nan ba, domin ya ƙara da wata fitacciyar jaruma wanda aka lakabi da Jamila na Gudu. Jamila na Gudu idan su ma 'yan kallo ba su manta ba ya fitacciyar jaruma ne a cikin wannan masana'antar ta Kannywood wanda ta daɗe tana yi, ta gajiya ta gayo ita ma. Wannan shirin na Ɗanbala shiri ne da ya dace nasara ya zo mana a na huɗu wanda ya samu fitacce ko kuma ce gawurtaccen gudumawar ƙwararren mai ba da umarni wato Kamal S. Alƙali.
Bako ba a san halinka ba, bako ba a san halinka ba.
Idan ka ji an ce ma sharrin shaiɗan ne, to akwai cuta a ciki.
Ina kai ina taron langa-langa.
Bana jin magana.
Taurin kai ne fa irin na ɗan Bala.
Kaga 10,000 nan da aka sa ita ne niyyar su.
Harkar shinkafa daga nan Nijar sai a kawo ta ƙasar nan. Duk buhu ɗaya idan ka shigo min da shi zan baka 600. Kaga in ka ɗauko buhu 10 kana da 6,000.
Kai dakata dakata dakata.
Ka yi wa Allah da manzon shi ɗan Bala, ka karɓi aikin nan dan Allah dan Annabi. Kullum fa so ɗaya tak muke cin abinci saboda yanayin ƙasar nan. Ka duba inda kuɗaɗe suka yi wahala a hannun mutane, abinci kuma ya ƙara tsada ɗan Bala.
Ha kurin ina zaune a gabana mutanen nan 'yan safarar shinkafa ake bin su ana harbi kamar tsuntsaye, in jan kai na ga halaka.
Ɗanbala.
Daga labarin da ya dace nasara ya zo mana a na huɗu, muna ɗauke da wani hamshakin shiri, fitaccen shiri wanda ya dace nasara ya zo mana a na uku. Shirin da ya dace nasara ya zo mana a na uku shiri ne da 'yan kallo suka daɗe suna jin labarinsa a cikin wannan masana'anta ta mata Kannywood, domin labari ne da ya daɗe yana amsa kuwa akan kafafen sada zumunta irin su Instagram da Facebook da dai sauransu. Wannan shirin ya zo ne daga wani fitaccen kamfani wanda aka lakabi da Sadau Pictures. Kamfanin Sadau Pictures yana ɗauke ne da wani mashahurin labarinsa wanda ya lakabi da Rariya. Shirin Rariya shiri ne da ya samu zagayar wasu fitattun jarumai irin su Sadiq Sani Sadiq, Ali Nuhu, Rahama Sadau, ga kuma Hafsat Idris da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun zagaya ne a cikin wani hamshakin shirin sa wanda ya lakabi da Rariya. Shirin da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen fitaccen jaruman nan wato Rahama Sadau. Ƙwararren mai ba da umarni Yasin Awwal shine ya samu damar ba da umarnin wannan shirin na Rariya. Idan yan kallo ba su manta ba, shirin Rariya shiri ne da yake ɗauke da darasi, yayin da za mu ga cewa lallai ƴaƴayen da suke makarantun jami'a ya kamata iyayen suke saka musu ido, suke sanin irin abubuwan da suke aikata a cikin wannan makarantun jami'a. Akwai wanda suke kasancewa sun tafi karatu, sun zauna a makarantun, amma kuma ba karatun suke ba, suna aikata wasu ɗabi'u wanda ba su dace ba, wanda idan a gaban iyayensu ne fa ba za su yi wannan irin halayyar ba. Shirin Rariya ya fatona musu asiri, ya baje irin waɗannan abubuwan da 'yan makarantu suke yi, wanda ba kowanne ba ne aka taru aka zamo ɗaya. Ba wai an ce duka ba ne suke aikata irin wannan ɗabi'un, amma akwai ɓata gari wanda a ko'ina akan sami irinsu. Wannan shirin na Rariya ya yi nuni da irin wannan ɓata garin. Wannan shirin kuma yana nan a gidajen 'yan kallo, wato kuma sinimu kenan da suke cikin faɗin jihohin nan namu na Najeriya. Ana nan ana kallon su, wanda idan aka je aka kalla za ga irin wannan darasin da suke bayarwa. Shirin Rariya shiri ne da ya dace nasara zo mana a na uku a cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako.
Yarinya budurwa kamar wannan mai ƙarancin shekaru, Alhaji, ka tafi wani gari ka kama mata gida, sannan ka ɗauki maƙudan kuɗi ka ce za ka siya mata waya.
Duk abin da zamani ya zo da shi ina karɓansa, amma ban da babban waya a hannun ya mace a makaranta, domin da mutunci na da komai ba zan haifi karuwa a gidana.
Ina Fa'iza take?
Guy, chill now, ya zaka takura ma babe ɗina?
Tambayar ku nake, wayar waye ta yi ƙara? Bani wayar. Ki bani wayar na ce. Cewa ne ki bani wayar, ba ki ajiye wayar ba. Ke da wayar nan har abada.
Kin yi qualifying motar da ta kawo ki, ki riƙe ta. Kin yi qualifying, ki shirya za mu tafi Germany da ke idan kina da dama. In na fita daga ɗakin nan, kar ki yadda ki fito sai bayan na tafi da awa 1 tukun.
Na gode, Alhaji. Sai su gane cewa yanzu na yi musu rata. No more competition. Oh my God. Z. Z.
A cikin daren nan zan baki 50,000.
Wow. Are you serious?
Zai ce fa.
Z.
Rariya coming your way soon.
Daga shirin Rariya, shirin da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen fitacciyar jaruman nan wato Rahama Sadau, har ila yau dai muna ɗauke da wani mashahurin shiri wanda shi ma yana nan a gidajen kallo ana haska shi, kuma shirin shi ma ya amsa kuwa a cikin kafafen sada zumunta, domin mashirin shirin fina-finai da kansa yake yaɗa su, yake tallata wa 'yan kallo domin su kasance tare da shi wajen kallon wannan shirin. Wannan shirin ba kowanne ba ne illa Kanwa Duba Rudu. Shirin Kanwa Duba Rudu shiri ne da zo da kamfanin Mai Shadda Investment. Idan 'yan kallo ba su manta ba, kamfanin Mai Shadda Investment kamfani ne daidai yana kamar ƙayatattun shirye masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa wanda yake ɗauke da darasa daban-daban kamar yadda na saba faɗa. A cikin wannan sati wannan kamfanin na Mai Shadda Investment ya zo da wasu fitattun jarumai irin su Ali Nuhu, Rahama Sadau, Aminu Sharif Momo, TY Shaban da dai sauransu. Wannan fitattun jarumai sun fito sun zagaya ne a cikin wani hamshakin shirin sa wanda ya lakabi da Kanwa Duba Rudu, shirin da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finai wanda ko ban faɗa ba 'yan kallo sun san sunansa. Wannan mashirin shirin fina-finan ba kowanne ba ne illa Abubakar Bashir Mai Shadda. Abubakar Bashir Mai Shadda Ya ƙware wajen shirya shirin fina-finai, musamman ma na wasan barkwanci da wanda suka biyo saɓanin haka. Wannan mashirin shirin fina-finai ya fito ya ja ragamar wannan shirin ne tare da haɗin gwiwar fitaccen mai ba da umarni wanda aka lakabi da Kamal S Alƙali. Shirin Kanwar Dubarudu shiri ne da ya dace nasara ya zo mana a na biyu a cikin jerin fitattun shirye-shiryen mu na wannan mako.
Au, ke ce dama kanwar Dubarudu?
Yaya, ina ne?
Ba ku ci gaba.
Zo ki duba ki ga girkin da za mu ci yau.
To da wani idan zan gani?
Ga yaran nan Dubarudu azzalumi ne.
Ranka ne, barka da huta.
Ungwata ka.
Karbi?
Karbi. Na ƙara maka. Karbi mana.
Na karɓa, na karɓa ranka ne.
Ba za ka yi godiya ba ne?
Na yi godiya.
Kanwar Dubarudu.
Kana ɗiban ruwa kawai kana zubarwa ƙasa.
Gwal ne a ciki.
Ha? A cikin wannan rijiyar?
Kanwar Dubarudu.
A ja ruwa! A ja ruwa! A ja ruwa! A ja ruwa!
Kanwar Dubarudu.
Ka tafi gonar wannan ban Allah da Allah. Ka ce do Allah in ji mai gari in ji ni ya ba da aran injin nan nasa na ɗiban ruwa. Mai janyo ruwa. Za mu yi aikin gayya.
Lari ce ta zo wucewa sai tana wasa da zoben ta fada cikin ruwa, saboda ya taimake ni da shi da jama'a gari na samu zobe kuma mun samu.
Kanwar Dubarudu.
Labarin da ya dace nasara zo mana na ɗaya labari ne da 'yan kallo suka daɗe suna tsimmayen su zo musu ga akwatunan talabijin ɗinsu, domin ni ma na kasance wanda nake karɓan saƙonninsu akan cewa ya kamata a nuna musu wannan shirin akan tashar mu ta Arewa 24, wanda zan ba su haƙuri domin ba mu da damar da za mu nuna shirye-shirye ko kuma fina-finan da ba mu siye su a cikin wannan tasha tamu mai albarka ba. Idan muka saya lokaci ne za mu nuna muku shi, sannan kuma shirin. Amma muna nan muna ɗauke da tsari wanda za mu ga cewa mun ɗan kawo muku wasu waƙoƙi da wasu irin 'yan abubuwan da wannan shirin yake ɗauke da shi ko kuma wannan fim ɗin yake ɗauke da shi, tare da sahalewar mai shirin ko kuma in ce wanda ya ba da umarnin shirin. Wannan shirin ya zo ne daga wani kyakkyawan kamfani wanda aka lakabi da FKD Production. Kamfanin FKD Production kamfani ne da ya saba kawo muku kayatattun shirye-shirye ta ɓangaren soyayya masu nishaɗantarwa da faɗakarwa. A cikin wannan sati kamfanin ya yi dirar mikiya ne tare da wasu fitattun jarumai irin su Baballe Hayatu, Ali Nuhu, Abba El Mustapha, ga kuma sababbin jarumai wanda suka fito da su fil irin su Maryam Yahaya tare da fitaccen mawaƙin nan wato Umar M Sharif. Sun zo sun zagaya cikin wannan hamshakin shirin nasu wanda ya lakabi da Mansur.
Zan rayu da kai, zan mutu da kai, abadin da ni da kai za mu zauna.
Wanda bai mallaki matsayi na musamman ba, shi ake yi wa abu ya gode.
Duk abin da na yi miki zan yi miki shine ina jin daɗi saboda kin isa.
Mansur, Mansur, Mansur.
Ki ce mun ba soyayya ba ce.
Ku faɗa min ko na samu dalilin koruwar zulumin da ke kai kawo a haƙarƙari na. Ku faɗa min don Allah.
Dole in yi tunani a kanta, domin Mansur shine farin ciki na a cikin gidan.
Wanda ya sa wani cikin irin wannan halin, ya zai kuɓuta a wurin Allah?
Da wannan kyakkyawan shirin na Mansur muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na fitattun kundin Kannywood. Lallai sakonnin gaisuwa da jinjina ga masoyana, domin ina sane da irin ƙorafe-ƙorafen da kuke bani, addu'o'i wanda su ne kan gaba, wanda da bazar ku nake taka rawar gani, irin addu'o'in da kuke min nasarar min kariya, ɗaukaka da nasara. Wallahi ina ganin sa domin yana min amfani. Ba zan manta da ku ba, musamman mutanen da suke jihohi daban-daban irin su Jigawa, Katsina, Sokoto, Taraba da dai sauransu. Ba zan manta da ku ba. Mutanen da suka taimaka wajen kawo muku wannan shiri ga akwati da talabijin ɗinku, dole in jinjina musu, musamman ma Ayuba Alkasim wanda ya naɗan min sauti, ga kuma Awwal Abdullahi Kaugama wanda ya bani ingantaccen hoto, sannan ga Mubarak Awwal wanda ya tsaya kai inda na in wajen ganin haske ya yalwata a wannan shiri na wani fitattun gwamnatin Kano, ga Mati Iliya Ɗan Liti, matashi mai sanin makaman aiki. Lallai ba zan manta da ku ba. Bari kuma in sada ku ga Aminu Sharif domin nan na ɗaya mana tabarma wannan shiri ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba. Suna na Bakar Habib Ibrahim wanda kuke kirari da ɗan ƙaramin babban sa da ke cewa bari kuma sada ku ga Aminu Sharif domin nan ɗaya mana tabarma wannan shiri. Aminu Sharif, gare ka.
Masu kallo, da waɗannan jerin fitattun fina-finai muka kawo ƙarshen shirin a wannan lokaci. Idan akwai ƙorafi, shawara kan wannan shiri da ya gabata ko kuma wani na daban, za ku iya turo mana a yanar gizo-gizo ko kuma sauran zaurukanmu na sada zumunci, ko kuma kai tsaye ka tube ni akan handle ɗina na Facebook, Instagram ko kuma Twitter a AA Sharif ko kuma Aminu Aliyu Sharif. A madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shiri ya kawo ga akwatunan talabijin ɗinku, nake cewa mu haɗa shiri na gaba insha Allahu. Ma'assalam.